Mijin aljana, mijin aljana.
Mijin aljana, mijin aljana.
Kafa sai rirriƙewa kike yi, ni da zan yi saurin jin ɗora girki kar ya dawo. In ya dawo gidan nan ya same ni bana nan, ai na bani.
Mijin aljana, mijin aljana.
Mai gida.
Uwar gida.
Mai gida, yau kai ne haka da wuri?
A dole ki ce na dawo da wuri. Ashe fitar dai daman kina yi, Latifa da take gaya min, ashe daman kina fita lokacin Latifa tana gida tana faɗa min kina fita. Ashe daman kina fita ɗin.
To, Latifa kenan, ai dole ta faɗa haka. Mu ƙarasa gida. Ai Latifa 'yar shar ce ita. Mu ƙarasa gida ma yi magana.
Wuce mu je gida. Daman za mu je gida mai tunda nan ba gidanmu ba ne ba. Wuce mu je gida ma.
Mijin aljana.
Ikon Allah. Ni ta wani kududdufin na tsallaka ma ne lokacin da zan je gidan wannan akarma kallawu.
Mijin aljana.
Ina ce hanyar ne? Ah! Ikon Allah. Nan ce ku hanya? Gana a ƙungurmin daji da kuɗi ni kaɗai. Ko tsoro ba na ji ma a ce a ƙwace min kuɗin. Ina malamin nawa mai taimaka min yake ne? Ga kwale-kwalen ma yau babu. Wancan karan a kwale-kwale na zo nan wajen. Tabbas kwale-kwale na hau na zo nan wajen. Ga 'yan kwale-kwalen ba sa nan. Zan samu waje in zauna. In zauna har Allah ya fito da su. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ko me zai faru sai dai ya faru. Billahi lazi kanin baba ta kawu. Billahi lazi sai an ƙwace mashin ɗin nan an bani. Wannan mahin da aka maka kyauta, billahi lazi sai ya zama nawa. Abokina da mota, kanin babata a bahi mahin, ina zama ya kama ni. Shi yasa kuɗaɗen nan da nake samowa a wajen ƴar bihiyan nan, inda nake zuwa nake roron dubu-dubu na tara su, ga su nan na taho da su nan. Billahi lazi. Shi yasa na dinga tara su kuɗaɗen nan, na dinga tara su ba na kahewa, ba na ci ba na haya. Saboda wannan rana, billahi lazi duk wanda zai yi kuɗi ni ban yi kuɗi ba he ya talauce. Ko ina ne he na shiga na je na nemo asiri na talauta yi. In zauna a matsiyaci ka zauna a matsiyaci, amma ƙanin babata da waye, ni ba waye, babu keke, abokina da mota da gida mai kyau, ni ba komai he tsiya, he yawo nake alheri na samun jama'a, ni ba komai, ina nan wajen kwale-kwale ka zo ka kai ni gidan boka.
Salamu alaikum Aisha ƙawata.
Mijin aljana.
Ah, oyoyo ƙawata.
Mijin aljana.
Oyoyo ƙawata. Ke kin ganki yadda kika yi kyau, kin yi fresh abinki?
Kina gani na yanda na rame haka? Ki ce na yi kyau?
Wani irin rami wato me ke faruwa?
Ni da nake cikin tashin hankali ki ce na yi kyau?
Ƙawata, tashin hankali kuma? Zo dai mu shiga.
Yawwa to na gode. Eh, can ne. Na gane ai. Ai ina ganin tsibirin na gane a nan yake. Na gode, na gode.
Mijin aljana.
Baba, baba mai taimako.
Mijin aljana. Mijin aljana.
Salamu alaikum. Oi, na manta ya ce ba a yin sallama a he. In dinga yin ahir. Allah. Baba ga babanka ya zo. Wallahi yau ga ni na dawo wannan tsibirin daji. Ah! Ai ko me zai faru gwanda ya faru.
Musa, samu waje ka zauna, muna magana da aljanu ne.
To ba damuwa, ni ma su na zo gani aljanun. Ba damuwa, ina zan samu wajen to in zauna ne ma. Eh, ai ni ma aljanun na zo gani. Aljanu masu biyan buƙata masu mana aiki. Ai yau na zo da kuɗi baba, na zo da kuɗi. Da kuɗi na na zo ni wallahi sai an biya min bukatata. Ina nan ina zaune.
Ƙawata, ni da nake cikin tashin hankali ki gani ki ce na yi kyau?
Kin ga bar wannan maganar tukun ki fara cin abinci. Kin ga ki ci ki ƙoshi sai mu duk wata magana da za mu yi.
Bar zancen abincin nan, bari in baki labarin abin da ya kawo ni.
To, ina jin ki.
Ina zaman lafiya da mijina Aisha, ƙanwar mijina ta zo gida haihuwa. Tun daga nan zaman lafiya ya ƙare ni da mijina. Masifar yau daban ta gobe daban. Latifa ta zo ta hargitsa min gidana.
Subhanallah. To ita ta koma can ƙauye mana.
Ta koma ƙauye? Ke ma kin san ba za ta koma ƙauye ba, ga birni inda ake cin daɗi. Ai ke ma kin san ba za ta koma ƙauye ba.
To banda abinki, wa zai bar daɗi, ya za a yi ta koma ƙauye? Tab. Ke dai mu ci abinci.
Shi kwaɗayi mabuɗin.
Musa, Galadima na gaishe ka.
To.
Tsumburbura ta ce a gaishe ka.
Na amsawa.
Iya tana yi maka maraba.
Wayyo Allah kawar daɗi.
Gani nan zuwa.
To, to, mun gode.
Musa, gani nan gare ka daga sama. Mu ba ma wasa da masoya. Ku bani abin da zan ba Musa.
Mijin aljana.
San da zuwa.
Da ke tafe da kai, Musa?
Nake da abubuwa da zan faɗa. Kana ji, daman wancan karan da na zo ni ɗin na farko, ka san akan abokina ne. To na je ina aikin he kanin babata ya zo ya same ni. Ka ce daman kar a yi magana, an yi magana aiki ya lalace. Na san wannan ya lalace. To abu na biyu, he kanin babata wai he mai gidan ya bahi mahin. Ya zo ya nuna min yana ta min dariya. Shi ne nake so ka yi aiki ya zama mahin ɗin nan an ƙwace shi ya dawo wajena.
Mashin ya zama naka, Musa.
To na ji daɗi.
Zan yi ma aiki mai kyau.
Down.
Amma da sharaɗi.
Tam.
Za ka tanadi manyan kuɗaɗe.
Da kuɗin na zo, da kuɗin na zo wallahi, leda guda na ebo su na taho ga su.
Aljanu suna so su sha jini.
Jini, jini, tun da dai na zo da kuɗi baba, a taimaka aljanin a ba su kuɗi sai su nemo jini. Iya laifin da na ɗauka na dama ya ihe ni.
Dama kana tsoron laifi ka zo? To mu nan gaba ɗaya masu laifi ne. Don haka ka tashi ka tafi.
A'a malam, ba za a yi haka ba, ka yi haƙuri don Allah, na yadda zan ɗauki laifin da zunuban duk na yadda zan ɗauka wallahi, na yadda.
To shi kenan, aje kuɗin ka tafi.
To ga su nan, a leda na taho da su. Na gode malam, na gode, he na ƙara dawowa.
Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana.
Mijin aljana.
In kin tafi yanzu kuma sai yaushe?
Yanzu ƙawata, babu ɗan gun wani malami da zaki kai ni ya ban taimako?
Ni ko nake da gidan wani boka da zan kai ki, in na kai ki kuma za ki ji daɗin abu.
Yanzu yaushe zaki kai ni, ƙawata?
Duk lokacin da kika sa rana, ai ni ko gobe kika zo nan zan raka ki.
Ai kuwa ƙawata, duk ran da ya min aiki na ji daɗi, ni na san alkhairin da zan baki.
Shikenan, yanzu kenan in kin tafi sai mun yi waya kenan.
To za ki ji ni, ƙawata.
Ok, to shikenan.
Mai imani ba zai shirka ba, mai tawakkali hankalinsa kwance. Mijin aljana, mijin aljana, mijin aljana.